Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyana na duniya baki ɗaya. It's good to be back. Na dawo kan online, kuma ina so in yi amfani da wannan dama dan yi wani jawabi kaɗan, don na san wasu ba su sani ba, wasu kuma suna neman ƙarin bayani. Ina da masoya akalla miliyan 1 da yan kai on Instagram da kuma Facebook, Twitter, YouTube da shauransu. Kuma mutane masoya suna ta korafi, musamman waɗanda ba sa ƙasar nan, ta yaya ba sa ganin fina-finai na, kuma ta yaya ba su samun fina-finai na idan sun fita. So hanyoyin da muke da su na sakin fina-finan mu, kusan zan ce gaskiya duk mutumin da ya yi fim kamar nawa wanda ya kashe kuɗi ba zai iya sakin su a wannan hanyar da muke da su ba yanzu, sai dai low budget na ƙarshe ma wanda a don haka na yi ƙoƙari na samo wata hanya da zan iya sakin sabon fim ɗina kuma kowa ya samu a rana guda a duk inda kake a duniya. Kawai hanyar da za ku bi ita ce za ku tura mana kuɗin da za mu sayar muku da wannan fim ɗin guda ɗaya ta bank account ɗinmu, ko kuma idan a Najeriya kake za ka yi tura mana katin waya na ₦1,000 na kowane irin layi da kake da shi. Wato hakan shine kada abin da zai kara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku fina-finai masu kyau, fina-finai waɗanda irin su Gwaska da kuka daɗe kuna jira, saboda babu dalilin da yasa a saki fim mutum ya kashe over 7 million a fim, kuma a sake shi a kasuwa ya sami miliyan 1 ko 800, kuma gobe ya sake yin wanda ya fi wannan. Ba zai yi ba. Dole sai ku da kuke kallo kun ba da haɗin kai, kuma kun yarda da cewa eh, abin da muke kawo muku nagartacce ne. Don idan za ku saya yanzu a kawo muku fim mara kyau, goban an ce ku sai wani ba za ku saya ba. Shi yasa na yi ƙoƙari na fito da wannan hanya, dan Allah dan Annabi masoya ba mu haɗin kai kuma a nuna soyayya, saboda haka shine zai nuna cewa ana following ɗinka, akwai ƙauna, akwai soyayya tsakanin waɗanda suke following ɗinka. Na sani cewa waɗanda suke following ɗina ba duka ba ne za su iya siyan fim ɗina, amma ina so a ce a samu aƙalla 100 of people da su iya siyan fim ɗin, saboda gobe mu kawo musu fim ɗin da za su yi alfahari da shi a duniya, kamar yadda India, America, nan Lagos abokan sana'a mu suke yin fina-finai na budget ɗin miliyoyin kuɗi. So mu ma muna so mu kai wannan lokacin. Don haka ku ne kaɗai za ku iya tabbatar da haka wajen siyan fim ɗinmu idan mun kawo muku kasuwa. Don haka ranar da zan saki fim ɗin nan, zan sakar muku link ɗin fim ɗin wanda dole sai ni da na tura maka ko kuma management suka tura maka zaka iya kallo a YouTube. Amma idan zaka shekara kana searching fim ɗin a YouTube, ba za ka gan shi ba sai wanda muka baka. Don haka a nuna soyayya masoya, don Allah. Wannan shine kaɗai hanyar da za mu ci gaba da kawo muku fina-finanmu nagartattu irin wanda kuka sani da kusan kowane lokaci idan aka saki fim yanzu cewa ake a fim ɗin da sun fi kyau fim ɗin. No, ba wani da sun fi kyau ba ne. Yanzu producers da yawa da suke cikin masana'antar da suke kashe kuɗi sun daina yin fim ɗin. Saboda me? Saboda babu hanyar da kuɗin su yake dawo, kuma ba za su iya low budget fim ba. Da haka don Allah masoya, a nuna soyayya, a ba mu haɗin kai, a riƙa siyan fina-finan mu ta wannan hanya. A kusan yanzu ni kaɗai ne na bullo da wannan hanya, amma na tabbatar muku da cewa idan har wannan abin ya zama success, sauran 'yan uwana ma baki ɗaya da suke cikin masana'antar za su iya biyo wannan hanyar su ɗauka. Sai dai kawai kowa da nashi channel ɗin, kamar yadda na buɗe nawa, kowa zai buɗe nashi, saboda nawa channel ɗin fina-finai na kaɗai zan iya siyarwa a wannan hanyar da na bullo da shi, ko kuma fim ɗin da na yi wa wani wanda na san cewa nagartacce ne, zan iya yi masa marketing ɗinsa da shauransu. Amma dai for now gashi za mu gwada. Idan Allah ya sa kun karɓa, to za mu ci gaba da kawo muku sauran fina-finai irin su Gwaska, irin su Ba Kama, irin su Ramukan Gayya da dai shauransu. Na gode, na gode, na gode. Allah ya bar soyayya. Ina son ku kuma masoyana dukkanku, da waɗanda suke following ɗina da wanda ba su following ɗina. I love you guys. Thank you.